اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن لكنك
Da Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa muke kasancewa da ku ta cikin shirin.
A ci gaba da tarihin Imamu na Malik, darasi na 42 daga cikin Siyaru a Alamin Nubala na al'imamu Zahabi rahimahullahu ta'ala. أخبرنا أحمد بن عبد المنعم أخبرنا محمد بن سعيد وأخبرنا علي بن محمد وجماعة قالوا أخبرنا الحسين بن المبارك قال أخبرنا أبو زرعة أخبرنا محمد بن أحمد الساوي أخبرنا أبو بكر الحيري حدثنا أبو العباس الأصم حدثنا ربيع بن سليمان حدثنا الشافعي حدثنا سعيد بن سالم عن ابن جريج عن سفيان عن مالك نحوه. وهذا إسناد عزيز نزل الشافعي في إسناده كثيرا تحصيلا للعلم. الحاكم أخبرنا أبو جعفر أحمد بن عبيد الحافظ حدثنا محمد بن الضحاك بن عمرو حدثنا عمران بن عبد الرحيم حدثنا بكار بن الحسن حدثنا إسماعيل بن حماد بن أبي حنيفة عن أبي حنيفة عن مالك عن عبد الله بن الفضل عن نافع بن جبير عن ابن عباس قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الأيم أحق بنفسها من وليها. Bazawara ta fi cancantar fidda miji fiye da waliyinta. Idan kana da bazawara, ka ƙyale ta ta zaɓa ta cashe, domin ta taɓa yin aure, ta san daɗinsa, ta san wahalarsa. Ta yi wa mijin ma wulaƙanta ta yi, koro ta yi, ƙasƙanta ta yi, wulaƙanta ta yi. So da haka in za ka yi mata aure na biyu, kakka matsa, ka bari ta zaɓa da kanta ta darje. Shi sai a haƙƙo bi nafsiha min wali, ba ana nufin ta ɗaura wa kanta aure ba, a haƙƙo haƙiya ɗin fitar da miji. Ita ko budurwa sai an ba ta shawara, in ba ka ba sai ta ma shirme, tunda bata san namiji ba. Da wani ya zo ya mata ƙarya, ya yi hawaye, ya ce ya kaza kaza ɗin raina la ya sai ta zaɓe shi. Ka zo mata da ustazi mai gemu malam da ɗagaggen wandonsa, sunna zahiran wa baɗina. Amma wala wani ya zo da ragaggen askinsa nan rabi nan rabi nan, da ya ce mata ya wance wance wance, ya ɗauki wani application na love messages ya tura mata kala huɗu rana ɗaya, sai rikita ma ita. Ita ce wannan ya fi santa. Kuma da an yi samu ciki sai ya turo ma ita gida. Ba da kuɗin da zai riƙe ta, ba shi da tarbiyyar da zai iya riƙe aure. Amma ya taƙi mutumin kirki saboda shi zuwa zai ta karanta mata Bulugu Maram, assalamu alaikum wa rahmatullah, an Abi Hurairah radiyallahu anhu. Ita mace a neman aure ka karanta mata an Abi Hurairah, ai wannan sai ta tare sai a sa Bulugu Maram. Amma yanzu dole ka iya soyayya, don wasu ustazan sai ka ga ko zance ma sai tafi da Kitabut Tauhid. Ka bari ta shigo gida aka raba kalla, sai wani zai kwashe ma kafa. Ai haddace waƙoƙi a karama kalla masu mahimmanci wanda ba batsa a ciki. Ta usta an iya waɗannan, ka ce to mu ma zamanin barin mu za a baya. Ka gani, jefa mata baiti biyu, baiti uku. Ka gan an ce wa kike so, ta ce mai gemu, sai ka zubar da su aka rama kalla kai. Ka gani, to saboda haka ya ce a haqqu bi nafsiha min waliha wal bikru tusta'zan. Ita ko budurwa tusta'zan, sai an zauna da ita ce to ai mata bayani, sannan kin amince biki taba aure ba, wani ya fito yana son ki, auren farko ɗin nan shine ma'auni, kina son sa. In kaga ta sun da kai, ka ce to ba komai, sai ka kira kan ƙawarta ka ce wance na san tafi yadda da ke, za ta fi sakin jiki da ke, ni babanta ta yi mata barazana, ke je ki same ta ki dan bugan mu cikin ta in dan wani abu. To can sai ta ce wallahi a kunyar baba na ji, wallahi ba na so. To kaga kawa sai ta ɗauko maka rahoto ce gaskiya baba ba ta so, wallahi nauyi ta ji, saboda uba yana da kwarjini. To sai ka ce a to shikenan, tunda ba ta so ka ai ba zan ɗauki ƴata in gama renanta in sa ta a gidan da ba ta so ba, ai na kashe ta. To kaga uba mai hankali kenan. Kuma ne ce ko gawa ki sai an kai.
Akwai wanda yasa ba ta so wanda ya ce sai ya bayar. Na ce baba, ai kamata ya tun farko kai masa kamfen, shi ma sakarai ne. Tunda aka yadda za a baka, ai sai ka fara gini, ka gani, ka fara mata kyaututtuka, ka jawo hankalinta. Amma shi sai ya dogara tunda babansa ya ce zai bata shi, ko bai je ya nemi ƙauna da soyayya a gurinta ba. Bai ce ba ta so. To dan kana da kirki dole sai an so ka? Shine sai a so mara kirki, a ƙi mai kirki saboda bai iya magana, bai iya introduction ba, bai iya gabatar da kai ba, bai karanta sibinsa da kyau ba. Ya baka ba. To saboda haka أخبرنا به أحمد بن هبة الله عن المؤيد الطوسي أخبرنا هبة الله السيدي أخبرنا أبو عثمان البحيري أخبرنا زاهر بن أحمد أخبرنا إبراهيم بن عبد الصمد حدثنا أبو مصعب عن مالك نحوه. وصابت الحاكم وقد رواه عن مالك سفيان الثوري وشريك القاضي وشعبة. الحاكم أخبرنا أبو علي الحافظ أخبرنا أبو الطاهر محمد بن أحمد المديني بمصر حدثني يحيى بن درستا حدثنا أبو إسماعيل القناد عن يحيى بن أبي كثير عن الأوزاعي ومالك عن الزهري عن عمرة عن عائشة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: القطع في ربع دينار فصائدا. Hannun barawo ana yanke shi in ya saci 1 over 4 ɗin dinari. Nawa ne dinari? Sai a kai kasuwa a lissafa, an ce yakan kai 120,000. Nawa ne 1 over 4 ɗin 120,000? 30,000. To kenan idan mutum ya saci 30,000 sai a yanke masa hannu. Amma in ya saci abin da bai kai 30,000 ba sai a yi masa ta'aziri, amma ce ma bulala 5, a sa shi wanki ko shara ko kaza ko kaza, ko a yi masa gargaɗi a jakunansa ya je ya biya kuɗin. To amma yaushe ne kuma mutum ya saci? A ina ne ake sata? Ina ne sata? Akwai sane, akwai ƙwace, akwai sata, akwai fashi, duk suna da bambanci. Wanda ya maka haka da wuƙa ya ce ba ni ko in caka ma, to wannan shi ake kira fashi. Wanda ya gwada maka ƙarfi ya kama hannunka ya murɗe ya ƙwace, wannan shi nasa gasabu. Wanda ya maka haka, kaga kalli sama kana kawo sai ɗauke, wannan shi kuma ana kiransa sane. Sane kenan. Wanda iya ki hajjihunka ma sane ne, don bai sa hannu a ciki ba, faɗuwa ya ƙasa. Da haka wanda iyanka a jihu kuɗi suka faɗo, ya ɗauko a cikin tsari. Abin da ake kira hirzu, hirzu al'ada ne. Hirzu cikin gida, hirzu cikin kanti, hirzu cikin ajihu, hirzu cikin, amma abu a waje yake, ko mutum ya zo ya ɗauki hankalinka ya ɗauka, wannan sunansa sani, hukuncinsa daban. Wanda kuma ya shiga kabari ya ɗauko sunansa nabash. Za mu ji shi a can gaba, nabash. Duk suna da sunaye daban-daban, duk sata ce amma kuma kowace hukuncinta daban-daban. Akwai ɓarayo faƙihi, su da haka da ya je sata, da ya ɗauko kayan sai ya aje su a dokin ƙofa, da ya fita daga waje sai ya jefa igiya sai ya jawo. Tun an ce fitowa da shi daga cikin hirzu, dama shi ya fito da shi daga hirzu, amma daga waje ya fito da shi, ko ya sa wani ya ja, shi ya kawo bakin ƙofa ya sa wani ya ja. An magana ce bakin ƙofa na ajiye, alkali za ka yanke mun hannu na aje kaya bakin ƙofa? Sai a ce to na wanda ya ja ce ban gan shi ba, sai da ya ja ya tafi, ni kuma ya na ɗauka, ko kayan ne iska ta tunkuɗo su suka faɗo waje. Shi yasa in baka san shari'a ba za ka faɗa matsala. Za a kama mutum kana ga ɓarawo ne a kai shi kotu, alƙali ya sallame shi. Sai ka ji ana kai an kama ɓarawo alƙali ya sallame, saboda akwai ƙa'idodin da sai alƙali ya bi su kafin ya yanke hukunci. Shi yasa ake cewa shari'a hankalinka kana kaza ya kamata a yi, sai kuma ka gaba haka aka yi ba. Bisa shari'a baka santa ba za ka sha mamaki. Garibun jiddan wala na alau malika ijtama bi Yahya walau jara zalika lakana yarwi anhu wala kana min khubara'i mashayikhati malikin. Tafarrada bihi Abu Tahir wa fihi maqal. Yaqub bin Shayba as-Sadusi haddathana Qabisa haddathana Sufyan عن المغيرة بن نعمان عن مالك بن أنس عن هاني بن حرام قال كتب إلى عمر بن الخطاب في رجل وجد مع امرأته رجلا فقتله. A rubuta sai da na Umar an samu wani mutum ya tarar da wani da matarsa yana masa kwartanci sai ya kashe shi.
Kawai yana tare da kwarto, bai jira gobe, kawai sai kashe shi. Faka ta fi sirri bi utul diya, sai ya rubuta takarda ta ɓoye ce to ya biya diya. Faka ta fil alaniyati yuqadu minhu, sai ce shi ma a kashe shi. Amma sai rubuta alƙalin kana iya hukunci guda biyu, don a firgita cewa za a kashe shi, hankalin iyalan wacce ya kwanta, sannan kuma a ƙarshe a ce biya diya. To da abin ai da zafi, mutum ka same shi da matarka ka kashe shi kuma a kashe ka. Eh, ka kashe dole a kashe ka a shari'a. Amma an duba abin da ya biyo bayan dalilin da ya sa kai kisan fa. Shi yasa Sa'ad bin Ubada yana da tsananin kishi, in ya saki mace ba ta aure kusa da garin, kuma in matarsa za ta unguwa shi yake raka ta da takobinsa, ya ce shige gaba muna bi. Yana kallon fuskan mutane, da ka kalle ta sai ce me ya haɗa ku, wanta ne kai ko ƙaninta, me ka gani a cikin da kake kallo? To yana da kishi sosai, matansa ba sa zuwa ko ina. To shine aka karanta hadisi, ka san mai zafi shi, wata ran faɗi aka karanta hadisi, wanda ya samu wani tare da matarsa ya tafi ya nemo shaidu huɗu. Yace tab, ya ce tab, yana tare da matattawa na gan shi suna yi, in tafi neman shaidu? Tab, wallahi sai dai a tarar da gawarsa. Shaidu hudun sa shaida sun gaggawa, amma ba za ta tafi neman shaidu ba. Sai sahabbai suka ce kai, ana karanta maka nassi kai kuma kana. Sai aka zo aka ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce to mamaki kuke yi bisa Sa'ad bin Ubada? Yace yana da kishi, a ta'ajabuna min gairati Sa'ad bin Ubada ko? Sai ya ce ni na fi shi kishi, kuma Allah ya fi mu kishi. Shi sa shi Allah ya ce wala taqrabu, wala taqrabu zina. Saboda kishin Allah ta'ala cayi ma kada a kusanci, ba ma ka ai ba, ka kusanci zina. Da haka duk abin da zai buɗe ƙofar zina a mato shi. Kada mata su caɓa kwalliya su fita, kada wani ya kalli kwalliyar su ya sha'awa. Kada su rangwada muryarsu a waje, kada wani ya ji muryarsu ya sha'awa. Kada su fesa turare a waje, kada wani ya ji turaren su ya sha'awa. Na'am, kada su bayyana tsiraici a waje, kada wani ya ga tsiraicin su ya sha'awa. Kada su gaisa da wani, kada hannun mace da hannunka ya taba kai sha'awa. Kada su cuɗa, su cakuɗa da maza, jikinsu na taɓa na maza wani ya sha'awa. Kar su keɓanta daga su sai maza, kada wani ya sha'awa. Kar su gaisa da maza. Waɗannan dokokin guda bakwai aka ba mata a waje, duk toshe ƙofar zina ne. Kai kuma aka ce kakai kallo, nazaratun, kaka kalli mace, ka ganta ka sunkuyi da kai. To wannan in ta taho ma kenan, ka sunkuyi da kai, ko ka kau da kai, ko ka kalli wani gurin, kakai ta kallon da sai ta ƙure. Wai ce ta ai wasu matan ma, wata matan ma ka kau da kai sai kaga ta ji haushi, wai ko ba ta yi ba ne. Su mata in ka baka kalle su ba, haushinka suke jiwa, ko ba ta yi ba ne yasa ka ki kallonta. Sai ta ɓata rai, kaga ya kalle ni ya kau da kai. Ita so take aika ta kallonta kan har ta kule. To ita ta cinye dama abin da yanzu da za a ce mace sau duk sai a haka a kalli garu, sai ta ce inna lillahi, me na yi? Sai ta kallon jikinta, me aka gani ne, ko kwan kyau ne bata yi ba, ko ita gani ta yi tunda ka kau da kai bata yi kyau ba, amma ta yi kyau ya kamata kalla. Kuma gashi dama ido da zuciya a haɗe suke, nan da nan ido sai ya ɗauki hotonta tas sai ya wurga zuciya. Ita kuma ta san inda aka fi son kallo, shi sa aka yi su tada mamansu su ƙara tudun duwawansu. Yanzu har miliyoyi ake kashewa. Wata malamin ta mun fatawa ta ce akara makalla ana yin wani operation a ɗaga mama a ƙara tudun baya a ƙara tudun gaba. Ta ce to me amfanin su? Ta ce ai yanzu shi ake yayi. Ta ce shi ake yayi yanzu, maza an fitine su da son ganin tudun baya da tudun gaba. Ayan mace ba tudun baya nan ba tudun gaban nan, ko mata aure ce sai ka ga na waje sun yi, na ciki ba su da shi. Ita ta shayar da yara, ta shayar da yara ya zube. Ita kuma waccan karuwa ce a waje, ita kuma ta je ta kashe kuɗi an mata wani abu. Saboda haka mai gida kullum yana chatin da ta waje. Ta ce to mu da muke cikin gida dole mu ma ku yi mana fatawa, Mu ma mu je. To ya ake? Tace akwai sinadari da ake sa, amma da yanzu gaskiya akwai ƙwararrun likitoci da suke sai a ɗauki kitsan a sharce kitsan cikinki, in ya so sai a yarba miki shi ana, sai a zuba shi ana. Na ce, ah, to ya za ya ɗebo wani abu daga wani guri a sa wani guri? Ta ce yawwa, in aka zuba sai a yi ta lailaya maman, a yi ta lailaya maman har sai ya narke a ciki. Na ce wa zai lailaya? Ta ce likitan. Na ce a'udhu billahi. Na haka ake yi. Ai ba mu da ake fatawa muke sanin abin da duniya take ci aka rawa. Wata fatawa aka ba ta sai ka ruɗe ka rasa wata, wai an kai wannan lokacin inda ba nan fatawa ba, ba za mu san zurfin abubuwan ba. Ta ce to yanzu abin da ake miliyoyi kuma ake biya a hakan ma. So zaki jinya kuma sati 2 ko sati 3 zaki jinya idan aka miki wannan lailayan, saboda an ɗebo wani abu daga wani guri an zuba wani guri an yi ta lailayawa. To sai an ta ce sai ma an fitar da an cire an sa mace a cikin yanayin da ma bata san halin da take ciki ba. Za a mata allura hankalinta ya fita. Na ce ah, to in ke hankalinki ya fita, shi likitan hankalinsa ya fita. Ta ce to ai ƙwararru ne kuma maza ne duk ƙwararru. In ma misali an ce mace taimaki, to kuma mataimakanta wajen aikin maza ne. Da wuya ka samu tim ɗin likitoci duk mata, da likitan da mai taimaka masa, ko da likitar mace da masu taimaka mata, sai kaga a cikin nas ɗin akwai maza, ko kuma shi a cikin nas ɗinsa akwai mata. To shi kuma wannan ɗin wai shine babu shi da side effect, wanda za a ɗebo kitsanta a ta gogawa a cikin maman har ya shige ciki sai ya ɗago shi. Amma akwai abubuwan da ake zuba na sinadari, wannan shi yana da matsala, zai sa ko ina ɗin ya ɗaga yadda ake so, amma daga ba za a samu matsala. Shi ko wannan tunda kamar jikin mutum aka ɗebo a wani guri aka sa a wani guri, to shi ya fi tsada kuma shi ya fi sauƙi. Ta ce wannan shi ake yayi malam, duk mai wannan yanzu take samun kuɗi. In ba ta aure ce ta yi wannan, miji sai ya zauna a gida. In karuwa ce ta yi wannan, an ta sai mata motoci kenan da gidaje. Ta ce abin da ake yayi musamman, ta ce a garin da suke, ta ce tun da bariki ne kuma ga kuɗi, fasiki ya samu kuɗi. Ta yi facaka. Ta ce wannan shine yanzu malam karanta abin da ake ciki yanzu mata. So mu kai mana fatawa mu matan aure mi ba, to matan mu mazan mu da dama ba wa'azin da kuwa ba ji suke ba, mu muke jin wa'azin. Ba ma sauraron, in ma sun zo sun tara ana karatun ko sai ce da Allah kama masa CNN. Wannan malamin ya daɗe yana wazi, a kai masa CNN. Mu ne dama matan, mu ne masu jin wa'azin ku, mu ne masu son muke jin tsoron Allah, in za mu muke tambayan ku. Ni ce to ki ban sati guda, ni ma zan yi nazari tukunna kafin muke fatawa ki je ki din ko kake. To kun ga abubuwan suna da matsala ko? Ala Yaqub arada Umaru an yurhiba bizalik. Umar yana son ya firgitar ne da wannan, shi yasa ya rubutun guda biyu. Alkali ka bi wannan mataki, amma ga abin da zaka yi hukunci da shi a ƙarshe. Bi sanadi ila ibn Makhlad al-Attar. حدثنا أحمد بن محمد بن أنس حدثنا أبو هبيرة الدمشقي حدثنا سلامة بن بشير حدثنا يزيد بن السمطي عن الأوزاعي عن مالك بن عبد الله بن دينار عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الغادر تنصب له لواء يوم القيامة. Duk mayaudari za a kafa masa tuta ranar alkiyama, a ce wannan alamar yaudara ce. Ba yaudari ba shi da daɗi a duniyar nan. Ƙara mutumin da zai ce maka yes yes, ya ce maka no no. Malam, da mutumin da zai ta yaudarar ka, yana ta nuna maka za a ba komai an gama, aba aba kai yadda muke da kai, ina ka je kai zaman ka ka huta, ba matsa wannan matsala ai ina ai kakka damu, ka je alhamdulillah abu ya warware. Ashe ƙarya yake maka, duk bai ma yi shirin komai ba. Shi wannan ba ma alƙawari ba ne, balle a can da alƙawari an saba. A tun farko ma ba a ma yi niyya ba. To yadda iya dare ka ɗin nan ka sa rai, daga ƙarshe ya juya maka baya, to ranar alkiyama sai a kafa masa tuta. Duk in ka wanda ka gani da wannan tutar, to yana yaudarar mutane a duniya.
Bisa kawai ka zama mutane su ji haushinka akan in ka ce e, e ce, in ka ce a a ce zo ka ce a tsaya, ba wata dogon magana, gaskiya ka yi haƙuri. Ba wata magana ce ta fa ne ka yi haƙuri, ko baka ji ko ga ma da turanci ne baka jin Hausa. Turanci zan ce ma please, kaga da larabci kake son ce ma alaish. Yawwa, ka yi haƙuri. To kaga yafi ranar da kace kuma to eh to za a yi, to yaga kuma kayi din. To sai mutane su ce ai wannan in ya ce maka zai yi, ya ce to ba matsala. Ya ce ba zai ba, to gaskiya shi magana ɗaya gare shi. Ha amma shaida da wannan, amma ce kai ƙyale shi, tafi manta da shi, wannan mayaudari ne. Har mutane sun yadda, har sun ba shi shaida an rubuce cewa yawa wancan, yawa wancan, wancan ya ba. Dan akalla kowa an ce yana da hulɗa da mutum 12, akalla ɗan adam yana da hulɗa da mutum 12 a duniya. To in ka ɓata wa mutum 10, kowanne zai ba mutum 12 labari. Shi yasa nan da nan sai ka ga abu ya ɓulla, ya yaɗu, ya game ko ina. To idan ka ɓata mutum 10, ka yaudar mutum 10, kowa ya ba mutum 12 labari. To kaga an samu mutum 120 sun san kai mayaudari ne. Su ma 120 da kowa yana hulɗa da mutum 12 biyu. Su ma 12 kowa yana da hulɗa da mutum 12. Saboda nan da nan sai kaga gari ya yaɗu cewa kuma wani ya ji ta wata hanya sai ya ƙara tabbatar da nasa, wani ya ji ta wata hanya sai ya ƙara tabbatar da nasa, kuma kowa zai ce ni aka wa, ba wai labari nake baku, ni ya yaudara. Shi yasa wannan hadisi, innal ghadira yunsabu lahu liwa'un yawm al-qiyamah fa yuqalu hazihi ghadratu fulan. Wannan ita ce sign na cewa wannan mutum mayaudari ne. Haka zai sha mamaki abin da zai faru a gare shi a lahira, yadda ya dinga wahalar da bayan Allah. Yanzu harkar siyasa an fi yaudara a cikinta. La akhrajahu an-Nasa'i an Yazid bin Abd Samad an salamata bihi wa waqa'a lana aliyan. Sai mu tsaya.
Ba da lada.
Assalamu alaikum, Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi mai albarka, amin. Malam, na kasance ina shirin barin garin nan domin neman arziki. Malam, sai wata ‘yata ta tayar da aljanu. Malam, ba sa cutar da ita sai dai a yi ta hira da su. Malam, ina shiga gidan sai aljanun suka fara cewa in matso, da na matsa sai suka fara ce mun wannan tafiyar da zan yi, ‘yan uwan mahaifina ba sa so na da tafiyar, amma in dinga sadaka da kuma addu'a. Sannan suka ce in dinga sadakar nono da goro. Shin malam, ya halatta in yi wannan sadaka da suka ce na yi ko bai halatta? Bai halatta ba. Ai malam, ka duba Qur'ani da sunna kawai ka ba Allah. Ya za ka yi aljani ya zama malaminka, ya zama shehinka, shi zai kaya maka yadda za ka yi addini? Sannan maƙaryaci kuma, wa ya ce sai da nono sai da goro? Sadaka wa ya ce maka da wani abu ake yin ta na musamman? Wa ya ce sai nono? In kai da kosai fa, ko kai da waina? Sadaka fa aka ce sadaka. Tunda ka ji an ce nono, to akwai aljananci a ciki, akwai shedanci a ciki. Kuma aka ce goro, me ya haɗa goro da nono? In kuma wanda zaka ba ɗin ba goro suke so ba nono suke so, me ya haɗa su da wannan? To da duk sanda ka ji an faɗi sadaka a wani abu mu'ayyan, ba shari'a ce ta ayyana shi ba, to shedanci ya shigo. Jiya ne ina jin wata mata ta kira ni hankalinta a tashe, a yau ne ma da safe ta kira ni, a jiya ne da daddare kamar ƙarfe 9, hankalinta a tashe, wai aljanu sun kira ta da wani layi na 090 daga ban haka, sun ce mata kaza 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 kaza. Da ce kin ga kwantar da hankalinki, ba ni lamba aljanun nan. Tun jiya nake kira lamba a rufe, tun jiya nake kira lamba na a rufe. Ka gani, ban sani ba ko wani zai gwada a cikin ku ko za a samu aljani. In ba ka tsoron aljani, ni dai kawai sai switch off ake ta ce mun, switch off, switch off. Na'am? In kun kira shi kai magana, ka ce da Allah ina son in magana da shi. 090 36 83 28 64. 090 36 83 28 64.
Tun jiya nake kira ta ƙi shiga. Eh, na yi ta kira, na yi ta kira. Matar ta firgita sosai, na ce kwantar da hankalinki, ba ni shi mai magana da shi. In kuma ya sake kira ki, ki ce ni kika ba lamba, zan kira shi. To tun da ya ji an bani lambar shi ne ya kashe lambar kuma. Ban san me ya faru ba. Yan damfara ne fa. Ta firgice mata na tsorace take. Na ce a kin ga kakki wani damu kake, kina da lamba? Ta ce, na ce turo min ita. In kuma ya sake kiran ki, ki ce lambar tana guri na, za mu yi magana da shi. Ai sunan bai fito ba. Na sa kamar ba a rijistar lambar. Kaga suna fito? Suspect kawai aka sa. Suspect. Suspect. Eh, suspect aka sa. Ha? Ba ta kama sunan da yake rubuta kenan. Malam, na kasance in dai na yi bayan gida sai na dinga ganin wani farin ruwa kamar mani yana fita daga gabana. Kai kai aure kawai malam, sanyi. Sanyi ya yi dama yanzu kai. Ka gani? Dulil uzubati kenan, uzubati. Dama mai askari ya faɗa ko mai risala ne. Da dulil uzubati. Kawai ka je kai aure a karama kalla. Ya zan yi mai hukunci? Kawai kai ka dinga wanke shi ka je ka yi aure. A wannan ya ce malam Allah ya ƙara lafiya, don Allah malam ma'anar sunan Naufas. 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 Naufal. Ok, na ɗauka Naufal. Da gaskiya ban san ma'anar Naufal ba. Na je dai ana sawa. Cikin Laraba akwai Naufal aiko, amma dai ban san ma'anarsa ba. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. اصبر فإنك يا أسير شمس تدور لها الزهور، متقدم رغم القيود ورائد رغم الصخور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أنت الأبي وأنت في زمن العمالة كالسعير، أنت الهمام تقود في سجن الخيانات الصقور. أدري بأنك متعب لكنك الليث الهصور، أدري بأنك منهك لكنك الأمل الكبير، أدري بأنك واهن.